Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Tutar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Mijin Mayya Return, wallafar Aisha Musa Yankara. Sai ku kasance da ni Mai Daddawa domin jin me wannan littafi na Mijin Mayya Return ya ƙunsa. Kafin mu shiga ciki, don Allah ku yi subscribing channel ɗina Mai Daddawa TV, kuma subscribing please, ku je ku danna min subscribe don Allah. Insha Allah ita ma za a fara kawo muku littafai masu daɗi a kanta in Allah ya yarda. Da fatan dai kuna jin daɗin kasancewa tare da mu. In kuna da ƙorafi ku yi a comment section, zan duba insha Allahu. Mun gode. Mijin Mayya Return, babi na farko. Aisha da Khadija sun kasance matan Malam Ibrahim ne. Malam Ibrahim mutum ne da yake kulawa da matan shi daidai gwargwado. Duba da ba wani hamshaƙin mai kuɗi ba ne, amma yana da rufin asiri da kuma zuciyar yi wa 'yan uwan shi. Suna zaune a garin Wanzamai da ke jihar Zamfara. Khadija ita ce uwar gida, tana da yara guda bakwai, sai kuma Aisha tana da yara uku. Yana da yara guda 10 kenan a duniya. Malam Ibrahim yana da wani irin hali wanda matuƙar ya nuna yana son abu, to fa lallai yana son shi ne har zuciyar shi. Idan kuma ya nuna ba ya son abu, to zai yi wahala ya ƙaunaci wannan abin ko da kuwa kowa zai so shi. To a nan ma dai hakan ce ta kasance, domin kuwa Malam Ibrahim ya tsani maye a rayuwar shi. Duk inda ya ji ana labarin mayu to yakan tashi a wajen, domin ba ya ƙaunar su kwata-kwata. A kullum suka zauna fira da matan shi yakan shaida musu shi fa ya tsani maye, ko waye shi. Duk yanda yake da mutum matuƙar ya gane maye ne to fa lallai za su raba jiha, kowa zai kama gaban shi. A duk lokacin da ya yi wannan maganar to Khadija ta fi nacewa maganar. Ta dinga jan firar kenan har sai lokacin baccinsu ya yi kowa ya kama gaban shi. Washegari kamar yadda Malam Ibrahim ya saba, duk lokacin da zai fita kasuwa sai ya je wajen mahaifiyar shi sun gaisa, ta yi mishi addu'a kamar yadda ta saba, kasancewar gida ɗaya suke zaune, sai dai su an fitar musu da ɗakunansu ne ta can cikin gidan, saboda gidan irin gidan nan ne mai girma mai ɗauke da ɓangarori da yawa a ciki. Malam Ibrahim yana matuƙar ƙaunar mahaifiyar shi fiye da komai, kasancewar mahaifin shi ya daɗe da rasuwa. Kasancewar Laraba ce ranar kasuwar garin, ya fito da wuri domin ya samu damar buɗe shagon shi da wuri. Ɓangaren mahaifiyar shi ya nufa. Bayan sun gaisa take faɗa mishi kanta ke yi mata ciwo tun daren jiya. Sai dai da yake ta sha magani to ta ɗan samu sauƙin shi. Sai kuma yanzu da ta tashi da asuba ta ji ya dawo mata da ciwon, har kuma yanzu bai daina ba. Subhanallahi, Malam Ibrahim ya faɗa ya ce, Inna ai da kin faɗa mani tun jiya da Khadija ta zo ta zauna tare da ke, saboda gudun faruwar wani abu da dare. Amma ko yanzu bari na kira ta a waya kafin na aiko da magunguna. Ta zo ta zauna, in ya so idan kika sha maganin jikin bai sauka ba, sai mu je asibiti a duba a ga ko lafiya. Ringin biyu wayar ta yi Khadija ta ɗauka da sallamarta, inda take cewa a'a malam, ko ka yi mantuwa ne na ga ba ka daɗe da fita ba. Ya ce a'a ba mantuwa na yi ba. Inna ce ta kwana ba ta jin daɗin jikinta shi ne na ce ki zo ki kula da ita. Kafin na aiko da magunguna ki taho mata da abinci domin ta samu ta karya. Tom insha Allahu ga ni nan zuwa yanzu kuwa. Khadija da Malam tun da suka yi aure ba su taɓa samun saɓani na rashin jituwa ko wani abu ba, sai dai abin da ba a rasa ba na rayuwar yau da gobe. Haka babu musu tsakaninsu. Duk abin da ya faɗa shi Khadija ke aikatawa. Shi ya sa a kullum Aisha take ganin ai ya fi ƙaunar Khadija a kan ita, wanda ta ɗauki kishin hakan ta ɗora a ranta. Duk da Malam ɗin yana ƙoƙarin ganin ya kwatanta adalci a tsakaninsu. Ba ta yi cikakken minti 10 ba ta dira a ɗakin Inna. Gaishe da ita ta yi tare da yi mata ya jikin. Alhamdulillah, Inna ta amsa tana murmushi.
Saboda Khadija kaf dangin mijinsu babu wanda ba ya yaba wa halayyarta. Mace ce mai kyauta da son zumunci, ga ta da kawaici. Haka ta ɗauki 'yan uwan mijinta tamkar nata dangin. Haka mahaifiyar shi daidai gwargwado tana kyautata mata sosai. Shi ya sa kowa yana ƙaunarta a family ɗin. Malam ya ce ki ba ta abincin yanzun nan zan aiko da magani insha Allah. Idan ta sha sai ta kwanta mu ga abin da Allah zai yi zuwa anjima. To babu damuwa sai ka dawo. Allah ya taimaka ya ba da sa'a amin. To Inna ni na tafi sai na dawo. Amma idan ta sha magani aka ga wata matsala a yi gaggawar kirana. To insha Allahu babu matsala. Ficewa ya yi daga gidan yayin da ya ja babur ɗin shi ya nufi shagon shi da ke bakin kasuwar garin, inda yake sai da kayan furobishon har da magunguna. Shi ya sa yana zuwa da yake ba nisa ya ba wa wani yaro maganin ya kawo gida. Khadija tun da ta ba wa Inna abinci tana zaune a wajen tana jiran a kawo maganin ta ba ta. Da yake garin ana ɗan zafi, to shi ya sa sai ta fara yi mata fiffita, domin ta samu sauƙin zafin jikin. Suna zaune a wajen yaro ya shigo da magani ya ce in ji Malam. Amsa Khadija ta yi ta ɓalli daidai wanda za ta sha ta ɗebo ruwa ta ba ta. Sai da ta samu minti 10 da shan maganin sannan Khadija ta ce ta kwanta ta huta yanda maganin zai bi jikinta sosai. Godiya ta yi mata sosai tare da sa mata albarka. Domin kuwa kusan kullum ta shigo to fa sai Inna ta sa mata wannan albarkar, saboda ɗawainiyar da take yi da ita, ko 'ya'yanta iya abin da za su mata kenan. Khadija ɓangaren su ta koma sai dai lokaci-lokaci takan leƙo ta ga wane hali Inna take ciki. Ganin bacci take sosai ya sa ta ƙyale ta ba ta tashe ta ba. Sai da aka yi sallar la'asar sannan baccin ya saki Inna. Kuma alhamdulillahi ta tashi da ƙwarin jiki sosai. Domin kuwa ko da ta yi wanka ta yi sallah sai ta kama 'yan gyare-gyare. Duk da ɓangaren nata a gyare yake, amma tana ƙara kakkaɓewa. Tana cikin gyaran ne Aisha ta shigo da wasu daga cikin yaran gidan, domin kuwa sun zo ɗazu tana bacci ba su sami yi mata ya jikin ba sai yanzu. Ta ji daɗin ganin jikokin nata har ma suka taɓa wasan jika da kaka, kamar yadda suka saba, matuƙar suka zo wajenta. Sun jima a wajen sai kusan ƙarfe 6 suka bar wajen, saboda Malam ya kusa dawowa. Ƙarfe 6 Malam yake dawowa daga kasuwa. Don haka ko da ya shigo ɓangaren Inna ya nufa domin ya ga yaya jikin nata. Da sallamar shi ya shiga da tsarabar da ya saba kawowa duk idan ya je kasuwa. Jin ta amsa da ƙarfin gwiwa ya ce, a lallai jiki ya yi kyau masha Allah. Ta ce, ai kuwa alhamdulillahi jiki ya yi kyau sosai. Ga shi nan babu abin da yake damuna, dama ciwon kan ne. To amma Inna duk da haka ina ganin Khadija ta tsaya wajenki ta kwana. In ya so Aisha sai ta kula da yaran, saboda gudun matsala da dare kar a bar ki ba kowa. Da dai ka bar ta ta yi kwanciyarta wajen iyalanta. Tunda jikin nawa da sauƙi sosai. A'a Inna, bari dai idan na shiga zan faɗa mata ta taho zuwa anjima insha Allah. To shi kenan Allah ya yi albarka. Ai tana ƙoƙari babu ruwanta. Don Allah ka ci gaba dai da kyautata musu duk da na san kana iya bakin ƙoƙarinka. Insha Allah Inna, a dai ci gaba da taya mu da addu'a. Bari na je, na ji za a kira sallah. To shi kenan sai ta zo ɗin. Ko da Malam ya yi wa Khadija maganar zuwa kwanan ba ta yi musu ba. Sai dai ta ce ita ma ta yi tunanin hakan saboda gudun faruwar wani abu. Sai da ta kammala dukkan abin da take yi kafin ta tafi ɓangaren Inna. Domin a can ma Malam ɗin ya iske ta da ya dawo gidan. Ganin babu wata matsala ya yi musu sai da safe ya fita. Yayin da Khadija ta bi bayan shi ta sakaya ƙofar shiyyar. Dare mahutar bawa in ji Hausawa. Sai dai ga wasu bayin Allahn lokaci ne da sukan kai kukansu wajen Ubangiji, yayin da wasu kuma suka kasance suna aikata saɓo a wannan dare. Abin da ya ba ni mamaki ya yi matuƙar girgiza ni shi ne, bai wuce ganin Khadija da na yi tumbur haihuwar uwarta tana wanka da wani jini da ke cikin wata ƙwarya da ta riƙe a hannunta ba. Tana wankan tana wani surutai tare da zagaye Inna da ke bacci. Ta ɗauki tsawon awa guda tana wannan zagaye, kafin na ga ta dakata ta saka kayanta.
Wajen ƙwaryar nan ta nufa ta buɗe sai na ga wata 'yar ƙaramar kaza fara sal a ciki. Murmushi na ga ta yi tana kallon Inna. A hankali na ji ta furta, "An sauƙaƙa mana aiki ba tare da na sha wahala ba. Za ki baƙunci lahira Inna," ta ƙarasa maganar da dariya ƙasa-ƙasa. Sai dai, waigowar da za ta yi ta ga Inna tsaye bisa kanta. A ɗan firgice ta ce, "Inna lafiya?" Cikin rawar murya Inna ta ce, "Ina fa lafiya na ji ki kina dariya ke kaɗai duk da dai ban ji maganar da kike yi ba. Mene ne wannan a hannunki kamar ƙwarya?" Dama ƙwarya ce na ɗauko yanzu daga ɗakina zan sha magani da ita. Babarmu ce ta aiko mana da shi na kariyar jiki. To kuma shi ne kike dariya haka da wannan daren? Ya kamata dai ki kwanta. Eh, na gama sha ma, dama kwantawa zan yi kuma na ga kin tashi. To ni bari na zagaya, dama matsuwa ce ta tashe ni. Inna ta ɗauki butar ta ta yi makewayi da ke gefen ɗakinta. Inna na fita Khadija ta ƙara buɗe ƙwaryar sai da ta tabbatar kazar na nan kafin ta maida ta rufe. Saboda gudun zargin Inna ya sa ta kwanta ta yi kamar tana bacci. A zuciyarta kuwa tana jira idan Inna ta dawo ta yi bacci za ta je ta aiwatar da abin da za ta aiwatar. Inna baiwar Allah, ba ta dawo ɗakin ba sai da ta ɗauro alwala kamar yadda ta saba duk dare. Matuƙar ta farka to za ta yi alwala ta yi sallah. To yau ma hakan ta yi. Duk da dai tana ɗan jin ciwon kai kaɗan-kaɗan, amma hakan bai hana ta yin wannan sallar ba. Khadija da take jin kamar ta je ta shaƙe Inna, tsabar takaici, ba ta san lokacin da ta ja tsaki ba. Waigowa Inna ta yi daga sallama sallar da ta yi ta ce, "Lafiya kuwa Khadija? Ina so zan kewaya ne wallahi. Bari na tashi." Inna ba ta ce komi ba ta juya ta ci gaba da lazuminta. Ganin haka ya sa Khadija ta sussuɗa ta ɗauki ƙwaryar nan ta yi waje da ita da hanzari. Bayan ɗakin Inna ta je da yake wajen akwai wani ƙaton dutse wanda yawanci ake zama a kan shi, amma babu wanda ya taɓa ɗaga shi. To Khadija da ƙarfin hali duk nauyin dutsen nan haka ta ɗaga shi ta saka wannan ƙwaryar da kuwa kazar a ciki ta maida dutsen ta ajiye. Sai dai tun kafin ta bar wajen ƙwaryar ta soma fashewa saboda nauyin dutsen. Haka ta lallaɓa ta koma ɗakin kamar wacce ba mugun abu ta gama ba. Inna lokacin da Khadija ta shigo ta kammala abin da take har ta kwanta. Hakan ya ba Khadija damar kwanciya ba tare da fargabar komi ba. Washegari kuka nake jin yana tashi a ɗakin Inna. Yayin da na kasa kunne na sai na ji ashe muryar Khadija ce. Ba ta ɗauki dogon lokaci ba na ji ta fara magana a waya. Duk da ba na jin abin da ta ce amma dai ina zura ido na ga me zai faru. Minti 5 cikakke ba a yi ba sai ga Malam ya shigo ɗakin a birkice. Hakan shi ya tabbatar mani da shi Khadija ta kira. "Khadija lafiya mai ya faru haka kika kira ni ko sallar asuba ban yi ba?" "Malam, Inna ce tun ɗazun nake mata magana ta tashi amma ba ta tashi ba. Ashe suma ta yi. Sai na yayyafa mata ruwa, to ta buɗe ido amma ta kasa tashi, kuma ta kasa yin magana. Duba ka ga halin da take ciki." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama haka kuka kwana? A'a gaskiya, saboda na tashi zan zagaya ita ma ta tashi har ta yi sallah da daren ma. Ta ƙarasa maganar tana share guntun hawayen munafuncin da suka zubo mata. Matsawa Malam ya kusa da Inna ya haska ta da fitilar hannun shi. Idanuwanta a buɗe amma ba ta komi. Taɓa ta yi sai ya ji jikin nata ya yi sanyi sosai, duk da kuwa lokacin zafi ne. Inna duk abin da ke faruwa tana jin su tana kuma ganin su. Amma ba ta iya magana ko motsa jikinta. Ba ta san mai ya sa ba, haka kawai ta ji ta tashi. Malam juyowa ya yi wajen Khadija ya ce, "Ki goge mata jikinta, bari na samo mai mota a zo a kai ta asibiti." Da to Khadija ta amsa ta miƙe ta fara aiwatar da abin da ya saka ta. A gaggauce Malam ya samu ya yi sallar subuhi kasancewar an sallama sallah a masallacin da yake sallar ya sa shi yin ta a cikin gida. Bayan ya sallame ne ya shaida wa Aisha halin da Innar ke ciki. Salati ta yi tare da addu'ar Allah ya ba ta lafiya. Da amin Malam ya amsa inda ya sa kai ya fice domin nemo maƙocin shi da yake direban mota ne. Aisha lokacin da ta kammala gyara yaran, ɓangaren Inna ta nufa inda ta tarar Khadija duk ta goge wa Inna jikinta, kamar yadda Malam ɗin ya umarce ta.
Inna tana da yara guda huɗu, hakan ya sa Khadija ɗaukar waya ta kira su, kasancewar a nan cikin garin suke aure dukansu. To masu saurare,